Hajiya, ya haƙuri kuma? Ki daina kuka, Hajiya. Kina tayar mana da hankali idan kina kuka, Hajiya. Ki haƙuri. To shi kenan Hajiya, ki haƙuri. In Allah da zan ji. Ki haƙuri Hajiya. Insha Allah zai fito. To shi kenan Hajiya, zan ji. Surukar ki ce.
Banza. Sha sha sha. Ita wai tana zaton ban san ba ta ƙaunana ba? Ba ta san na san da cewa akwai wanda ta zaɓa wa ɗanta ba? Ai ko kaɗan ba ta so na. Allah ne kawai ya nufa zan ci gadon ɗanta.
A har ya mutu ne?
A ai da shi da matacce duk ɗaya suke.
Gudu bai tsira da ni ba, kuma na ma gaji da abin da ya sa na kawo kaina kenan kawai. Yanzu na san da za ka yi kotu. Abin da nake roƙon ki shi ne, Sadiya, da Allah da Annabi ki kasance a kotu don ki za ki ba shi da akan abin da ya faru.
Na san kuma Suleiman inda yake faruwa.
Kamar ya ka san komai?
A ofisa, lana dan ba mu minti 2 mu gana. Suleiman, an yi maka waya ranar Alhamis ƙarfe 11 na rana. Aka ce ka kawo miliyan 7 daidai inda ka kashe wannan saurayi da ƙarfe 12.
Haka da ni ya kai ka sani?
Waya na biyu an yi maka aka ce ka kawo miliyan 14 the same point da kai kisa, shi ma da ƙarfe 12.
Ina zuwa.
Kada ka yi magana, Suleiman. Kada ka kuskura ka ce komai har sai na gama jawabina. Ina son ka san Alhaji Murtala ya ƙara kuɗi a kan waɗancan, kuma gaskiya kuɗin suna da yawa, kuma haƙiƙa ina buƙatar su. Idan har kana son kada na karɓi kuɗin daga wajensa, to lalle dole ka nemi miliyan 14. Zan kira ka anjima.
Ya kake so ni? So kake in yi sata ne ko kuma me? Na san saboda wani abin da kake gaya min. Kai ma ka san ba zan iya samun irin wannan kuɗin ba.
Da waye kai waya yanzu?
Ki ka ƙyale. Ba na son wani tambaye tambaye da Allah. Ka bari ni ka ishe da tambaye tambaye. Ba na son wani tambaye tambaye da kake min.
Suleiman, ka gaya min abin da yake damunka. Wataƙila ko akwai hanyar da zan bi in taimaka maka.
Ba sai na gaya maka ba, saboda gaya maka ba ƙarin damuwa ne a gare ni.
To shi kenan, ka je, tun da ka ce babu. Amma ya kamata ka sani cewa ni na damu da damuwar da kake ciki.
Sai kai ki. Ka gani, kai haƙuri. Hakika akwai abin da ke damuna, amma gaya maka ma ƙarin damuwa ne. Saboda ka kai haƙuri. Da fatan kuma za ka fahimta.
Allah ya sauke. Ba za mu dawo ba sai ranar da aka yanke maka hukuncin kisa. Kuma yanzu da ka gama daga nan.
Haka yi ne?
Ba ni da labari saboda yau ne ka duty. Ba ni da
Dole zai yi wallahi, saboda yana masifar son matar shi. Yana ganin da yakan shiga wani hali.
Haka ne.
Mu je, mu je, ku kai shi asibiti.
Babu yadda ban yi da shi ba magana, amma tir ya sai kallo na yake kawai. Har 'yan sandan da suke wajen ma suka ce tun lokacin da Kabiru da Sadiya suka zo, tun daga nan bai ƙara cewa komai ba. DPO mai kula da wajen har ya ce ana ƙoƙarin nemo likitan mahaukata don a zo a duba shi.
Shi ke na Suleiman. Babu yadda za mu yi, haka Allah ya rubuta. Yanzu lauya, yaya za mu yi?
To Hajiya, da dai so samu ne, na fi son ji dukkan labarin daga bakin shi don mu san yadda za mu bullo. Amma idan kwakwalwar shi ta taɓu kamar yadda ake zato, to dole ne mu nemi kotu ta daga shari'ar har sai ya samu sauƙi.
Lafiyar shi kalau lauya. Insha Allah ba abin da ya same shi.
Kin ce baki san inda Sadiya take ko?
Tun da aka kama Suleiman ban ƙara ganin ta ba. Kullum wayar ta a kashe, ko ɗazun nan ma sai da na neme ta wayar a rufe.
Shikenan Hajiya, za mu iya bakin ƙoƙarin insha Allah.
Wannan abin da ya faru, da tun farko ya faɗa mana haka, da ba mu sha wahala haka ba. Ni dai abin da na sani, Suleiman ba zai taɓa kashe mutum da gangan ba, sai dai tsautsayi.
Ah, ba komai Hajiya, za mu yi ƙoƙarin gamsar da kotu ta hanyar da za mu iya. Kuma Hajiya, kar ki damu kanki, ki yi ƙoƙarin kwantar da hankalinki. Saboda menene? Duk abin da zai faru, Allah ya sa zai faru, zai faru. Saboda kaddara ta gafata.
Na gode lauya.
Allah ce sauran mutum.
Sorry, sweetheart.
Sani! Kyau sosai kamar.
Thank you. Sweetheart, wai kwana nawa za mu yi ne in mun tafi?
Kin ga da farko dai New York, za mu je Istanbul, Kuala Lumpur, za mu je.
Switzerland. At last dai za mu je Makka. Duka duka da ba mu one month ba.
Sweetheart, me za mu yi kuma a Maka?
Za mu je mu ɗan yi dawafi, mu sha Zamzam. Kin fi san mun fuck up. Kuma roƙi gafara.
Kuma fa haka ne. Kuma dama fa ka san na fi so na je waje mai nisa. Wato da kuka yi kamar
A za ki je mai nisa sosai.
Sweetheart, ina za mu je haka muke ta faman tafiya?
Wai ke a tunanin ki kina ganin wai za mu shiga jirgi ne a nan garin? Ai a Kaduna na yi booking flight. Kin ga a nan garin mutane sun yi yawa, idan sani sun yi yawa. Ana ganin mu an san za a so su fito wani abu tsakanin da ke. To wata amma kin ga can Kaduna babu wanda ya san mu.
Sweetheart, you are smarter enough. Wallahi kana da gaskiya. Ka wait a day. Yau kwana sai a London. My first international trip.
Ba Allah.
Kana kallo na. Kai ka taɓa fita ne? Ina ka je?
Ai trip din naki na yau ba ma international ba ne, baby, global ne.
Sweetheart, lafiya?
Bari za ki ga abin da za
To ya na ga mun tsaya a nan wajen?
Munafuka mara mutunci, wacce bata san darajar abu, wacce bata san menene so ba, azzaluma macuciya.
Baby, da wa kake yi?
Da wa nake in ba da ke ba? Stupid. Ke ba abin yarda ba ce. Kina tsammanin wai zan amince da ke ne? Wace hujja za ki bani da zan tabbatar cewa kina ƙaunata kuma ba za ki ci amana ta ba? A tunaninki ko wannan kuɗin zan raba da ke ne? Na miki kallon mai tunani, ashe wawiya ce ki.
Kabiru, wallahi tsakani da Allah nake son ka. Ba zan taɓa cin amanan ka ba har abada. Ina ƙaunar ka. Wallahi ina ƙaunar ka. Kada ka bari su cutar da ni.
Matsalar shi ne ni ba na son ki. Ban taɓa son ki ba daidai da na sekon ɗaya. Ba, me zan yi da ke? Dube ki ba. Ai babu abin da zan yi da ke ai. Dube ki ba. Yau ɗin da kike gani kwana sai London. In tafi can in je yau ɗin da kike gani da baturiya zan kwana because I have millions of naira. Abin da kike so ne kika samu. Bukatan ki ki yawo mai nisa, ki nisan kiwo. Yasa na duba na gani babu abin da ya dace da ke sai tafiya lahira, saboda ya fi ko ina nisa. ₦100,000.
Go that side. Where are you?
Kai, ku tabbata kafin ku bar gurin nan.
An yi an gama. Kuma da sashi.
Baby.
Kebi. Ka sai mota ne haka? Wow. Wani ga jaka a gefen ka. Tafiya za ka yi?
Ai wallahi ka ban tsoro, Musa. Waɗannan tambayoyi haka ai ko a gaban alƙali ba zan yi amsa su ba.
To ai abin da mamaki. Because guys ɗin sun gaya min cewa tun da ka gama BSc ɗinka baka samu aikin. Kuma na san tun muna Poly Bauchi kai ba ɗan gidan masu kuɗi ba ne. Kuma da alama so kake gabar ƙasar. Dan na ga shi ka shigo har airport. Ai na ka samu kuɗi ne haka?
Musa, wai laifi ne don ka gani da mota ko kuma ka gani na canza rayuwa? Ka taɓa gaji an ce maka na saci kayan wani ne? Ba ka taɓa ji an ce na saci kayan wani. Ɓarawo ne ni? Musa, kake min wannan tambaya? Ya kake amfani da damar ka saboda kana tare da yaron ka kuma ka rinka ci min fuska?
Kebi kenan. Yake ka san tun muna makaranta kai fa ba a kama ka. Eh? Saboda idan baka manta ba, kai ba ƙaramin bera bane, billahi lis. Akwai kar hikima. To shikenan. A bar zancen wasa. Ina Sadiya?
Sadiya? Ya za ka tambaye ni Sadiya? Sadiya, me zai haɗa da Sadiya? Ya ba matar abokinmu bane? Ai shi ya kamata ka tambaya, ni me zai haɗa da ita ai? Musa, ka san wani abu ne?
Kebi, yau kwana 5 kenan bincikenmu ya nuna mana cewa a gidanka take. Gidan da kake haya a Sabon Gari. Tun lokacin da na sa yara na sauke ta a gida, sai ta ce za ta sauka ta tafi gidan kawunta. A take a lokacin na sa ɗaya daga cikin yaran ya sauka ya bi ta. Ko ba haka bane, Ɗanladi?
Me zai haɗa da Sadiya, Musa? Ai Allah, ya kake irin wannan magana, Musa? Ka bar irin wannan batun wasa kake, da Allah ka daina, da Allah. Me zai haɗa da Sadiya?
Kuma tun daga wannan lokacin yara na suke kwana a gefen gidanka. Washe gari da safe ka fito, sai yara na suka ɗauke ka daga kyamara, suka yi zooming, suka ɗauko ka daga nisan zango. Suna kamo hoton, ina kallo na san cewa daga ranar kai kake bugawa Suleiman waya. Saboda haka yanzu babu wata dama da zan kawo ta ta ɓata lokaci na ina maka dogon bayani. Ya zama min dole in tafi daga.
Musa, tsaya da Allah, tsaya, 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 dan Allah, dan Allah, tsaya, ina zuwa. Ka san wani abu ne? Musa, zan baka miliyan 2, dan Allah, dan Allah, ka rufa asiri, dan Allah.
Ko ba cikin kuɗin Suleiman ba?
Ba a cikin kuɗin Suleiman ba ne, Musa. To duba dangantakan da ke tsakanina da kai.
Wannan kuɗi ba zai iya sayan kima da daraja da take tsakaninmu da Suleiman ba. Kar ka manta, kai fa da Suleiman tun kuna yara kuke abota. Ni fa sani na da ku shekara 2 ne rak, saboda zaman da muka yi a Poly Bauchi da muka yi diploma. Amma ni ba zan iya ci amanarsa kamar yadda kai kake cin amanarsa ba.
Musa, zan baka satin 5, da Allah, dan Annabi.
Saboda ka you under arrest. Arrest him.
Musa, Musa, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Ya mai girma mai shari'a, shari'ar da za a gabatar a wannan safiya ta 26 ga wannan wata da muke ciki, 2011. Shari'a ce tsakanin gwamnati da Alhaji Murtala Usman Rigar Naira, wanda suke ƙarar Suleiman Abubakar da ke unguwar Sabon Doya, gida mai lamba 135. Masu ƙarar biyu suna zargin Suleiman Abubakar da kashe ɗan Alhaji Murtala, wato Umar Murtala, a cikin wannan wata da muke ciki. An samu gawar shi Umar ɗin a gidan shi Suleiman wanda ake zargi. Haka kuma an sha wahala ƙwarai wajen kama shi a lokacin da yake neman mafaka.
Ko lauyan wanda ake kara yana kusa?
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Mahmud Ahmad, ESQ.
My lord,
Sunana Barista Nuruddini Bello Komo, ESQ. A dama na ina tare da Barista Aisha Shagari.
Ina wanda ake kara? Ina nufin Suleiman Abubakar.
Ya mai girma mai shari'a, shekaran jiya 24 ga watan da ake ciki, mun aika da takarda zuwa ofishinka. Takarda mai lamba wanda ya shiga, wanda likitoci ke kyautata zaton ya samu taɓin hankali.
Haka ne, domin kuwa 'yan sanda sun tabbatar da sahihancin takardar da ka aiko mana. Lauya, ka ji abin da ake ƙara Suleiman Abubakar a kai, ko kana da ja, ko akwai wata hujja da za ka wanke shi daga zargi ko kuma samun sassauci da wajen hukunci?
Ya mai girma mai shari'a, ban samu damar magana da Suleiman ba, wato saboda rashin magana da ya tsinci kanshi a ciki. Likitoci sun ce watakila kwakwalwarsa ce ta taɓa, saboda bai taɓa aikata kisan kai ba, ko kuma an ɗora mashi laifin da ba shi ya aikata ba. Kuma amsar duk wannan za mu ji daga bakin shi a lokacin da bakin shi ya buɗe. Sai dai a bincike da muka gudanar, muna da tabbacin Suleiman bai taɓa fasa kan wani ba tun yana ƙarami, haka ma ya girma ba a san shi da yawan faɗa ba. Kuma 'yan sanda sun tabbatar da cewa wannan shine karo na farko da sunan Suleiman ya taɓa shiga hannunsu a rekod ɗin da muke da shi. Don haka, ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu kar ta yi gaggawar yanke hukunci don kada a cutar da shi alhalin ba shi da laifin komai. Na gode, ya mai shari'a.
Ina lauyoyin waɗanda suke ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, a zatona wannan shari'a bai kamata kotu ta ɓata lokacinta a kanta ba, saboda ƙwararan shaidu da aka samu wadda ake nuna wanzuwar laifin da kotu take bincika a fili. Ya mai girma mai shari'a, an samu gawar marigayin a gidan wanda ake zargi a ɓoye. Saboda wanda ake zargi tabbacin cewa shi ya aikata kisa, ya tsere daga gidansa, aka yi ta nemansa, da ƙyar aka same shi a ɓoye. Wanda ba shi da laifi, my lord, bai kamata ya ƙi zuwa ya bayyana gaskiyarsa a gaban hukuma ba. Haka kuma shari'a ba ta ce mai laifi ya guje wa hukuma ba. Saboda haka bai kamata kotu ta ɓata lokacinta wajen wani bincike-bincike ba. Ko shakka babu, mai laifin ya ƙirƙiri haukan ƙarya ne saboda tsoron hukunci da gaggawa. Da wannan nake roƙon kotu ta gaggauta yankewa wannan ɗan ta'adda hukunci tun kafin ya ƙara aikata wani kisan a doron ƙasa. Na gode.
Kotu ta saurari jawaban lauyoyi da dukkan bangarori guda biyu. Bayan jawaban da aka gabatar, kotu ba za ta yanke hukunci kai tsaye ba, sai in har wannan ake zargi ya bayyana a gaban shari'a. Don haka kotu ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar Litinin 6 ga watan da muke ciki. Bayan haka kotu ta ba da umarni a taho da wanda ake zargi a ranar dole, ko da yana cikin hankalinsa ko kuma bayan haka, ko kuma akasin haka, ko da yana magana ko da ba ya iya magana.
Allah ya isa, wani ya rinka kiran Suleiman ɗan ta'adda. Ɗan ta'adda. Suleiman ɗin nawa? Yaran da gwamna ba ya son kashewa.
Ke haƙuri, da kina halartar kotu, da.
Da duk waɗannan maganganun ba su dame ki. Wannan kaɗan ne daga cikin maganganun lauyoyi.
Mahmud, ba zan sake zuwa kotu ba. Sai ko da zan koma, sai dai in zauna a waje. Ba zan iya ji da kunnuwana wani yana kiran ɗana ɗan ta'adda ba. Don na tabbatar idan da har ya ƙara kiran shi karo da biyu, to ba zan iya haƙura ba.
Hajiya, ki ƙara haƙuri dai. Komai yana da ƙarshe. Yanzu zan je in yi ƙoƙarin magana da Suleiman. Amma da za ki amince, da zan so mu tafi tare. Ko idan kika roƙe shi, zai daure ya faɗa mana.
Ba na son ganin Suleiman, Mahmud, a cikin halin da yake ciki, in ba haka ba ciwo na zai iya tashi.
Hajiya, daurewa zaki, ki daure zuciyarki. Dan idan har ba mu samu Suleiman ya yi magana yanzu ba, muka bar shi ya buɗe bakin shi a kotu, to ba mai kwafarsa. Kuma duk abin da zai faɗa zai zama hujja a kan shi.
Jiya aka kawo ta, ba wanda ya san sunanta. Wani ne ya tsince ta a yashe a bakin titi. Binciken da muka yi ya tabbatar mana ba hatsari ta yi. Duka aka yi mata kuma watakila da niyyar kashe ta. Mutumin da ya kawo ta ya ajiye lambar wayarsa. Ko da za a nemi ƙarin bayani daga wajensa.
Sadiya, ta san dai farin sani ne ba. Kwarai kuwa, matar abokina ce, kuma wanda ya mata wannan aika-aikan yanzu haka yana hannunmu, don tun jiya muke yawon neman ta. Likita, ya jikin nata, za ta rayu kuwa?
Da wuya ta rayu, ko da za ta rayu, ta gwammace gwara mutuwarta, don ba ƙaramar jinya za ta sha. Kuma dole ne ta rayu babu ƙafafunta biyu.
Amma likita, za ta iya magana?
Wataƙila nan da sati 2 ko ƙasa da haka in tana raye.
To shi kenan likita, mun gode. Za ku iya buɗe mata fayil da suna Sadiya Suleiman, kuma za mu ajiye ɗan sanda guda ɗaya ya dinga kulawa da ita saboda akwai babban rikici a kanta.
Me dai?
A abu ne da ya shafi harkokin tsaro.
Me ya haɗa likita kuma da ɗan sanda?
Ƙoƙarin ceto rai da lafiyar ɗan adam.
Suleiman. Suleiman. Suleiman, kana ji na? Kana ji na, Suleiman? Ka daure ka buɗe baki kai magana, Suleiman. Ka daure ka buɗe baki ka gaya wa lauya ko menene, don Allah Suleiman. Yana so ya taimake mu. Amma ba shi da hujjar da zai gaya wa kotu.
Suleiman, in za ka iya magana, don Allah ka yi magana. Ka taimaki mahaifiyarka, saboda tana cikin wani mummunan hali saboda kai.
Lauya, kan mu dame shi ko? Mu tafi don Allah, kan mu dame shi.
Ya faru ne sakamakon ƙin jin magana ki da ya faru ne saboda na sake zubar zubar hawayenki, shi yasa na cikin wannan musiba gaba ɗaya. Ki yafe.
Hajiya, bayan kin yafe mu, har ila yau akwai fushin Allah tare da ni. Ƙwarai kuwa, saboda ya turo min baiwarsa Sadiqa. Sadiqa ta amsa sunanta da gaskiya. Ta karanto min hadisi mai zama sallallahu alaihi wasallam. Amma ban san wani ta. Na ko uku da ita. Yanzu ga halin da na tsinci kaina. Hajiya, na gane cewa a rayuwa in baka da ilimin addini, to rayuwarka gaba ɗaya ba ta da amfani. Dan kana tuciya da ilimin boko, ilimin boko ba alheri ba ne tare da kai. Domin ilimin addini shi zai nushe kai da za ka tafi da rayuwarka. Yadda za ka yi bautar Ubangijinka, yadda za ka koma ga Ubangijinka ba tare da fushinsa ba. Na bi son zuciyata. Ni na san cewa ba a san ranki da aure Sadiya ba. Kin ban na aure ta ne kawai saboda ba kya so ki ɓata mana rai. Ni kuma na jajirce na aure ta. Daga ƙarshe ta munafunce da ta zalunce ni. Ta haɗa kai da aboki Kabiru suka cuce ni. Suka yashe ni, suka tura ni ga hallaka. Suka yashe ni.
Sadiya, Kabiru, me suka yi maka?
Yau na afka na bar batu na mahaifiyata. Gashi na auro bai da gurbi ta sa ni hawaye a idona.
Malam Suleiman, Ka ji duk abin da kotu take zargin ka da aikatawa. Ko kana da wata garkuwa da za ka iya kare kanka da ita?
Ni na kashe shi da wannan hannayen nawa. Sannan na tsoron na binne shi.
Ya mai girma mai shari'a.
Ko me yasa ka kashe shi?
Ba da gangan na kashe shi. Na kashe shi ne lokacin da nake ƙoƙarin ba wa matata kariya sanadiyar maganar da ya gaya mata. Amma abin da nake roƙon kotu da shi, ta duba a yi adalci kan wannan abin da ya aikata.
Ko lauyoyi kuna da waɗansu tambayoyi da za ku yi wa Suleiman?
My lord, ina da tambayoyi idan har kotu ta bani dama.
Kotu ta baka dama.
Suleiman, wani irin duka kai masa har ka ce ba da gangan ka kashe shi ba?
Da hannuna na dake shi. Amma na tabbatar dukan da na mishi bai kai a ce ya mutu.
Amma
Ƙarar kwana ce ne kawai.
Suleiman, ko ka san cewa akwai wani guri a jikinka da idan na dake ka za ka iya mutuwa?
Amma ni ban yi aure ba. Ban yi tunanin ga inda zan daka ko ga inda zan daka ba saboda lokacin ido na a rufe. Ina ƙoƙarin kare matata.
Suleiman, ina da ina ka karya shi?
Ban sani ba. Idan da akwai inda ya karye, gaskiya ni ban sani ba.
Da ka tabbatar ya mutu, idan har ba da sanin ka kashe shi ba, me yasa baka sanar da hukumar 'yan sanda ba? Tsoro nake. Suleiman, saboda baka da gaskiya ko?
Ba haka ba. Saboda na kashe mutum. Abin da ban taɓa tunanin cewa zai faru a rayuwata ba.
Ka ce kana ƙoƙarin kare matarka ne. Na matar taka take? Suleiman, za ka iya ba kotu ƙwaƙƙwaran shaida akan abin da kake faɗa gaskiya ne? Suleiman kenan. Ya mai girma mai shari'a, Suleiman ba shi da wata ƙwaƙƙwaran shaida wadda za ta gaskanta maganganun da yake faɗa. Don haka, ina ganin wannan zancen nasa yana kama da ƙanzon kurege. Duk abin da ya faɗa, shaci faɗi ne kawai, sam babu gaskiya a ciki.
Ko kana da abin faɗa?
Ya mai girma mai shari'a, wannan bawan Allah da ake tuhuma, ko kuma ce wannan bawan Allah da ake zargi, kamar yadda na faɗa a can baya, ba a taɓa samun wani rekod na laifi a tattare da shi ba iya rayuwar shi. Suleiman bai taɓa haɗuwa da Umar ba, ba su ma san juna ba sai a daren da wannan al'amarin ya faru. Kuma likitoci da suka tattara ƙasusuwan marigayi sun ba da tabbacin cewa babu wani ƙashi ko da guda ɗaya da ya karye, ko da na yatsun hannu ne. Tsautsayi kan ƙadarta wa mutum mutuwa ko da hure shi aka yi da iskar baki. Ya mai girma mai shari'a, dukkanmu na musulmai ne, kuma muna da labarin kisar Annabi Musa alaihi salam, inda mari ɗaya tak ya yi wa wani Baƙibɗe ya faɗi ya mutu, ba kuma tare da nufin kashe wannan Baƙibɗen ba. Ya mai shari'a, dukkan dokoki na shari'a na duniya ba inda aka ce a kama mutum don ya yi kisa akan kare kanshi ko kuma iyalinsa daga mutuwa. A musulunce, duk mutumin da ya mutu wajen kare iyalinsa daga kisa ko kuma fyaɗe ya mutu shahidi. Idan kuwa har ya yi nasara ya kashe, to ya yi jihadi. Wannan ga wanda ya yi niyya kenan. To ga wanda kuma bai yi niyyar kisan ba fa? Ya mai girma mai shari'a, babu mutumin da zai ansa sunan kanshi namiji wanda yana ji yana gani a yi wa matarsa fyaɗe, babu shi. Don haka ya mai girma mai shari'a, babu abin da Suleiman ya yi, kamata ma ya yi a yaba mishi don ƙoƙarin kare iyalinsa da ya yi.
Ya zama dole mu ji ta bakin matarsa, domin ita kaɗai ce za ta iya tabbatar mana da abin da ya faɗa.
A ya mai shari'a, mun yi neman har mun gaji, ba mu san inda take ba.
Ga ta nan muna tare da ita, ya mai shari'a.
Ina take?
Ga ta mun zo da ita. Ya mai shari'a, wannan yarinya tana cikin matsananciyar jinya kuma ba ta iya magana sosai. Haka zalika magana mai tsawo yana iya tsananta rashin lafiyarta. Da haka muna roƙon wannan kotu da ta ba ta izini ta ba da shaida kai tsaye don mu gaggauta mai da ita asibiti. Na gode, ya mai shari'a.
Ba na son shaidarta. Ba na son duk wani taimako nata. Inda ita za ta bani da shaida in fita daga wannan matsalar da nake ciki, ina buƙata. Ku tafi da ita kawai.
Suleiman, ba na zo ba ne don na taimake ka. Na zo ne don na taimaki kaina. Ko mai girma mai shari'a. Mijina ya aikata kisan kai ne domin ya tsira da ni. Ni kuma na ci amanarsa. Suleiman. Ka gafarta mu. Ko da bayan raina. Ka ji
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mata rasuwa.
Kare.
Ya mai shari'a, wannan yarinya ta mutu.
Kuma burinta ya cika. Don tun jiya da ta samu damar yin magana take roƙonmu da mu kawo ta kotu ta ba da cikakken shaida ko don ta wanke mijinta Suleiman.
Ko akwai mai wata magana? Bayan sauraron hujjoji da shaidu da kotu ta yi daga dukkan ɓangarori guda biyu, kotu ta tabbatar da cewa lallai Suleiman shi ya kashe Umar Murtala. Sai dai kuma shaidu masu ƙarfi sun tabbatar da kotu cewa ya aikata wannan laifi ne a bisa ƙoƙarin kare lafiyar matarsa da kuma kansa, wacce take fuskantar barazanar yin fyaɗe da ita daga Umar sakamakon ya yi tatil da giya. A sakamakon haka, kotu ba za ta kama Suleiman da yin hukuncin kisa ba da gangan, sai dai bisa tsotsayi tare da ƙoƙarin kare kai. Bayan lura da dukkan shaidu, kotu tana umartar iyalan Suleiman da su gaggauta biyan diyar Umar, sai dai idan mahaifansa ne suka yafe. Bayan wannan, kotu ta yanke hukuncin Suleiman zai ziyarci gidan yari na tsawon watanni 5 sakamakon wahalar da jami'an tsaro da ya yi a lokacin da ake neman sa, da kuma gujewa shari'a da ya yi, da kuma sakamakon ɗaukar doka da ya yi kai tsaye ta wajen binne Umar da kansa ba tare da ya sanar da shari'a da hukuma ba. Da wannan sakamako ne muka kawo ƙarshen wannan shari'a tamu a wannan kotu.
Hajiya, wannan abin haƙuri za a yi. Addu'a dai kawai ita ya kamata a yi. Domin Allah Ubangiji ya taƙaita wannan abu.
Ina ƙara roƙon ki gafarta. Ki gafarta.
Ka taimaka ba ka da wurina.
Hakika baki da aminiya a bayan ƙasa kamar Hajiya. Abokina, na gode akan da taimakon da kake. Ba da abin da zan ce ma ina ce ma na gode. Cewa Sadiqa ta gaya min gaskiya, ban yadda ba. Amma yanzu na tabbatar abin da ta faɗa gaskiya ne.
Ba komai.
Kuma ta gafarta min akan wulaƙancin da na yi mata.
Ba komai, ba komai.
Ubangiji Allah, dan daraja annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa ƙarshen wahalar kake.
Ina mai tabbatar maka da cewa Kabiru yana hannun mu a
Ba na son magana. Ba na son ƙarfi su ba.
Suleiman, ya haƙuri kaji. Allah sarki, kin ga an tafi da shi. Wayyo ni Allah. Ya ce har yanzu shiru. Ba su zo ba. Ko lafiya?
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Suleiman! Suleiman! Allah na gode maka.
Hajiya, kukan me kike? Wannan abin murna ne.
Allah na gode maka, Suleiman. Alhamdulillah Allah. Allah na gode maka. Allah na gode.
Ku zauna.
Allah na gode maka.
Farin ciki.
A dole ne. Wata nawa?
Ki haƙuri.
Hajiya, ki daina kuka. Ni dai ina roƙon ki gafarci saboda har yanzu tsoro ki ji kada Allah ya ƙara azabtar da ni.
A'a Suleiman, baka mun komai ba. Tun kana ƙarami, wannan kuskure ne. Ka ɗauka jarrabawa ce daga Allah. Kawai.
Suleiman, bismillah, ga abinci. Damar kana cin wata 5 kenan. Kana cin abinci mara daɗi.
Bismillah.
Alhamdulillah ai. To ruwa ne, ruwa kawai zan sha.
Kawai? Haba.
Ruwa shi kenan.
Ga lemo, ga ayaba. Ga waɗannan ma fa, ga wasu don Allah. Dan Allah ya haƙuri, ci wani abu a ciki.
Allah ya hajiya tana ji ba. Yanzu za ka share gidan nan.
Okay.
Aka kinsa shi. Amma wani abu ba sani shi ne. Gaba ɗaya ni duk abin da ya shafi Sadiya na tashi masa yanci. Hankali na tashi yake. Ka ga mai da ba zan iya zama sa ba. Saboda kawai shi ya ni gidan hajiya zan koma. Zan iya zama nan ba. Bari shiga ma in je in wasa.
Kin sa na yi hawaye.
Yaya hawaye.
Kin ja na yi maye.
Kayi maye.
Mata ce a raye.
Kaka a raye.
Azama ta tainawa na iske kai a cikin damuwa. Na ki batun mahaifiyata.
Azamar sa nawa ya iske kai a cikin damuwa. Ya ki batun mahaifiyarsa.
Rayuwar boko na ɗauka ita ce rayuwata. Ita ce jarina kuma ita ce mafitata. Wanda bai boko ba guna bai da cancanta. Zaɓi na tumin dare na iske shi cikin gona.
Azamar sa nawa ya iske kai a cikin damuwa. Ya ki batun mahaifiyarsa.
Baba ta min zaɓi amma mai na gani. Yarinya 'yar asali mai addini. Ba ta da boko a guri na ta yi rauni. Barinta da ni ya janyo mini jiya.
Azamar sa nawa ya iske kai a cikin damuwa. Ya ki batun mahaifiyarsa.
Na biɗo 'yar boko wacce da ni ta yi dacewa. Ta nuna soyayya ba ta misaltuwa. Ashe kisisi na a cikin rai ta yi taruwa. Ta kwancin zani kan hanya na ga tsiraita.
Ya iske kai a cikin damuwa. Ya ki batun mahaifiyarsa.
Kin sa na yi hawaye.
Yaya hawaye.
Kin ja na yi maye.
Kayi maye.
Mata ce a raye.
Kaka a raye.
Kin karyan azamata a gare ni kin cuta wala kin yi wauta. Kin yi cuta a gare ni kin yi wauta ba zan yafe ba.
Azamar sa nawa ya iske kai a cikin damuwa. Ya ki batun mahaifiyarsa.
Na kaɗa ɗan giya kan hanya ta wucewa. Na ɗau gawa ta sanaji na yi binnewa. Ba wani shaida mata ta ce Ganiwa. Ashe ita ce mai tonin asiri na jigata.
Azamar sajenawa ya iske kai a cikin damuwa, ya ki batun mahaifiyarsa.
Dukiya na tara ta ƙare yau ba komai. Na zama tari na kara gonar da aka yi maimai. Yau ina ne mafita ƙasa na ce ko sammai. Ba kuɗi ba boko na rasa kima.
Azamar sajenawa ya iske kai a cikin damuwa, ya ki batun mahaifiyarsa.
Azama ta tainawa na iske kai a cikin damuwa, na ƙi batun mahaifiyata.
Sadiqa, me ya kawo gidana a cikin ɗaki na?
Ɗakinka? Ai wannan ɗaki na ne. Mijina sai dai na karɓi bakwantarsa a ciki.
Mijinki? Kin yi aure ne? Waye mijinki?
Akwai wani miji ne da ya wuce kai ne?
Ni? Ina Sadiqa. Ai na yi rashin tun farko na samu dama, amma kuma na tsallake. Saboda haka bai ki dace da namiji iri na ba. Bai kamata a takura ki ba.
Ni na takura su Umma ya haɗe. Saboda ina so in cika musu burinsu.
Tun wancan lokacin ma ina son ki. Kawai dai wani yahudanci ne tasiri a kaina. Wallahi ina ganin ki kawai sai na gaba ina manta da duk wata wahala da na sha a baya. Ya ne? Dama ka sani shi ne ba gaya mana. Shi ne ba gaya mana.
Mu ne mu muka hana shi kai ya faɗa. Amma dai ina fatan dai ba laifi muka yi ba ko?
Hajiya, kun gama mai komai a rayuwa. Ba ni da abin da zan ce illa godiya. Yanzu Sadiqa mata ta ce.
Kin sa na yi hawaye, kin ja na yi maye,
Yaya hawaye, kayi maye,
mata ce a raye.
Kaka a raye.
Azama ta tainawa na iske kai a cikin damuwa, na ƙi batun mahaifiyata.